Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ya ƙoƙari, ya kuma families naku. To masha Allah, za ku ga kwana biyu ba a kawo muku ci gaban wannan labari ba na makwabtana, sai yau Allah ya nufa. Abin da yasa kuka ji shiru shine ita wacce take yin karatun, wato Ummu Fadila, ba ta da lafiya ne, sannan kuma yatta ma babu lafiya. Kwanaki ma ta ɗan yi fama da ciwon haƙori, daga baya dai cikin ikon Allah kuma dai ta zo ta samu lafiya. To kuma sai daga baya baya ɗin nan ta zo tana fama da zazzaɓi haka ɗin nan. To shi yasa bata samu ta kawo muku ci gaban labarin ba, sai yau take turo mun. Shi yasa ma ba a kwanakin baya baya din ta ɗan rage yawan karatun, ta yi shi minti 12, minti 13, minti 14, haka dai haka dai, saboda bata jin daɗin jikinta. Tana dai kawai ƙoƙarin ne daga cewa ta karanta ko da kaɗan ne an ɗaura muku, akan a ce kwata-kwata ba a ɗaura muku ba. To da abin ya gagara kawai ma sai ta haƙura ta ajiye karatun kawai. So yau ma dai akalla dai gashi ta samu ta ɗan kawo mana wani abu daga ciki, zan ɗaura muku sai ku saurara. Da haka sai ku mata ya jiki insha Allah. Allah ya ƙare mu lafiya. Na gode sosai. Ci gaban labarinmu na Khadija Tuma ba zai samu zuwa yau ba, sai zuwa gobe insha Allah. A yanzu dai ku kasance da Ummu Fadila. Ummu Fadila, gare ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Makwabtana kashi na 14. Tabbas wannan abu da suke yi masa yana matuƙar yi masa ciwo, sannan takaicinsa ɗaya da ya kasance mata ne su ba maza ba, don yana ji a ransa da a ce yan uwansa ne maza su da babu abin da zai rasa, babu abin da zai sa yi musu rashin mutunci, saboda ya fahimci waɗannan matan marasa mutunci ne. Da a ce maza ne su kam sai inda ƙarfinsa ya gaza, amma ya zai yi da su? Ya san dai komai yana da lokaci, don haka zai ci gaba da haƙuri har zuwa sanda za su gaji su bari. Duk da yana ji a ransa zai yi wuya su sauya da lamarin nasu, dan alamar ƙarfi ai tana ga mai ƙiba. Yana wannan sake-saken ne suka ƙarasa gidan iyayen nasa. Murmushi ne ya subuce akan fuskarsa duk da bai shirya zuwan nasa ba, ba kuma komai ya saka shi murmusawa bako sai gudan jinin nasa Nawara, wacce yake binta da kallo cike da ƙauna, ganin tunda suka fito daga gida take faman murnar anguwar da za su je. Dan haka yanzu ma da suka iso, ƙwace riƙon da ya yi mata ta yi ta runtuma cikin gidan da gudu. Girgiza kai yayi kana ya ƙarasa shiga cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama shi ma. Da na fice ta amsa sallamar tasa, kana ta shiga ɗakin inna. Nawara na riƙe a hannunta dan ta shaida mata zuwan yayi Sunusin. Kicibis suka yi da inna wacce ke ɗauke da tabarma da tuntuni ta jiyo kara ɗin shigowar jikar tata, don haka suka fito gaba ɗayansu daga ɗakin. Bayan gama yan gaishe-gaishe, inna ta sa Zainabu ta kawo masa abinci ta zubo wa Nawara makana ta koma ɗaki. Ba ta jima da zama ba inna ta kuma kwala mata kira da cewa ga Nawara nan ta bata abincin, dan ta san ta sarai ba son cin abinci gare ta ba. Bayan shigar su Nawara ciki ne inna ta maida hankalinta kan Sunusi wanda yake ta zabga loma kaman wanda ya jima rabansa da abinci. Cikin tausayawa irin ta da uwa take bin sa da kallo har ya gama ya sha ruwa, kana yayi hamdala sannan ya fuskanci inna. Inna, mun same ku lafiya? Ya faɗa yana ɗan tattare shinkafar da Nawara ta zubar a saman tabarma da hannuwansa. Lafiyar mu kalau, ina wajen ita Shafa'atun? Na san dai kana ta zarya a gidan nasa ai. Sunusi kuma yin ƙasa yayi da kansa ba tare da ya iya cewa komai ba, inna ta ci gaba. To maganar dai Zainabun ce da na ga kamar baka son zancen nata, yanzu ma akan ta ne nake neman ka. Jiya mun yi magana da kawunka ya tsaida batu akan nan da kwanaki 5 za a ɗaura muku aure. To ka ji abin da muka tattauna. Dan ni da cewa ne ba sai an gaya maka ba, dan dai ya dage ne akan sai an faɗa maka ne. Dan ni na fahimci kamar kai zaman naka haka baya damun ka ma. Ta ƙarasa faɗa tare da ƙure Sunusin da kallo dan ta ji ta bakinsa. Ba tare da ya furta komai ba illa gyaɗa kai da yake faman yi a gefe ɗaya, kuma yana mamakin inna da har yau ta ƙi haƙura da zancen haɗa shi aure da Zainabu. Zainabu ƴar ƙanwar inna ce marigayiya, tun rasuwarta inna ta dawo da ita hannunta, a nan tare da su ta ƙarasa makarantarta. Shi ba zai ce baya son Zainabu ba, sai dai yana ganin kar a shiga harkinta ne a matsayinta na marainiya. Duk da inna ta shaida masa ba ta da wani tsayayyen saurayi da take kulawa, tunda ita ba mai son ma fita waje bace ba, bare har ta haɗu da manemin a can. Dubayin ne yayi a karo na biyu, shikenan inna, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yawwa ko kai fa, amma a ce Sunusi mace guda ta rinka wahalar da kai sai ka ce ita kaɗai ce autar mata. Duk wanda ya ganka sai ya fahimci baka cikin kwanciyar hankali a gidanka. Gashi dai buɗi daidai gwargwado Ubangiji ya maka buɗi, amma ka dube ka Sunusi. Ni tunda nake ban taɓa ganin inda fuska take rama ba sai a kanka. Kashushuwa filla filla ga su nan a jikinka. Ai wallahi wannan yarinya dai ta ba mu mamaki. Yanzu ya ake ciki, ya labarin maidatan da kawunka ya ce sai kayi? Ni fa wallahi dan dai ya matsa ne, amma ni da cewa ne a hakura da auren nan gaba ɗaya kawai. Wannan masifa har ina? A ce wai matarka ce Sunusi har aka kulle ta a police station, ita da karuwan da take haɗa kai da su suke tumɓela a layi. Nan nan ya kwalkwal mai gwanjo ta zo ta ce mini har girki matarka a ƙofar gida take yi. Wai duk girman gidanka Sunusi.
Ai wallahi wannan yarinya ta ba da mamaki kuma ta yi wayan kawai. Inda ta karasa faɗa cikin ƙunar rai, shi dai Sunusi haƙuri yake ta faman bata, a ƙarshe kuma ya shaida mata maidatan da ya yi ɗakin ta, ya kuma yi mata bayanin cewar da mahaifinta ya yi ya bar ta sai ta ɗan kuma kwana 2 tukunna ta dawo. Kaji ba, ai su kam iyayenta mutanen kirki ne dama, don kuwa ba za mu taɓa mance alkhairinsu a gare mu ba a lokacin auren ku. Ta nisa sannan ta ci gaba, ni ba zan hana ka zama da matarka ba Sunusi, sai dai ya zama dole ka tashi tsaye akan iyalinka, yadda idan ka shimfiɗa doka to ko ba ta so dole ta yi maka biyayya. Dan ba zai yiwu ka ciyar da ita ka shayar da ita ba kamar ta sutura ba. A gidanka babu abin da ta nema ta rasa, amma duk da haka ta nemi ta haɗa min kai da wani ciwo ba, ka dai ji na faɗa maka. Sunusi dai dariya yake faman yi a ran shi ganin yadda yau inda take wa Shafa'atu wankin babban bargo a fili, kuma godiya ya mata gami da cewa zai dawo gobe zai kawo kuɗin komai da suke da buƙata. Wanda ya danganci auren nasa da Zainabu, don kuwa inda ta faɗa masa ba wani tsaraba-tsaraba da za su yi, su albarkar abin suke nema ba wani abu ba. Da haka sadaki kawai zai ba da, sai kuma 'yan kayayyakin da ba za a rasa ba. Sallama yi da su ya tafi da cewar sai goben. A nan ya bar musu Nawara wacce ta makale wa Zainabu tun zuwan su, kamar ta san me yake faruwa. Shi kuwa tun da ya taho yake tunanin maganar da suka yi da Inna, shi dai Allah ya sani ba zai ce baya buƙatar ƙarin aure ba. Duk da baya samun kulawa yadda ya kamata daga Shafa'atin, amma bai yi tunanin yin aure a kusa haka ba. Tun bayan da ya rasa Aziza ya ji gaba ɗaya ma neman auren ya fita a kansa, to amma yaya ya iya, duk abin da Allah ya rubuta a gare ka to ba za ka iya tsallake masa ba. Da haka ya dan samu ƙwarin gwiwa, sannan ya ɗauki shawarar da zuciyarsa ta bashi na cewar ya je ya samu malam kawai ya yi masa bayanin dukkan abin da yake faruwa. Da haka ya danna wa malam ɗin kira. Bayan ya yi masa bayanin inda zai zo ya same shi ne ya kama hanya don tafiya. A gefe ɗaya kuma yana jin kamar bai kyauta wa iyayen na Shafa'atu ba. Sai dai ya sha mamaki yadda malam ya karɓi maganar da kuma ƙarfafa masa gwiwa da ya ringa yi, sannan ya tabbatar masa da cewa in Allah ya yarda zai zo ɗaurin auren. Ya kuma umarci da ya zo ya tafi da matarsa tunda ya riga ya maida ta. Ya kuma ƙara da cewa dama ya ce ya bari ne ba yanzu za ta dawo ba saboda ta ƙara hankali. Amma tunda abin ya zo da haka ya san insha Allah komai ya zo ƙarshe. Dan kuwa mafi munin hukunci a mace shine a yi mata kishiya. Don haka ya san ita ma Shafa'atu yana da yaƙinin za ta sauya ko dan kada wancan ta yi mata zarra a gun mijin nata. Da haka ya ɗora da yi masa nasiha da nuni da kwatanta adalci a tsakanin matan nasa, sannan ya yi masa fatan alkhairi da cewar gobe ya zo ya tafi da iyalin nasa. Washe gari Sunusi bai bari lokacin tashinsa daga shago yayi ba, haka nan ya rufe gami da sallamar yaran nasa, kana cikin hanzari ya nufo gidan surukan nasa. Ko da ya karaso kamar yadda ya zata malam yana gida, don haka shine ma ya masa iso zuwa cikin gidan. Nasiha mai ratsa jiki malam ya yi wa Shafa'atu, sannan gwaggwama ta dora daga inda malam ya tsaya. Sai dai ko da wasa malam bai yi maganar ƙara auren na Sunusi ba. Shi kansa Abban Nawara ya yi mamakin abin da ya hana malam gabatar da maganar ga Shafa'atu. Sai dai sanin da ya yi cewa malam ba zai yi abin da ba daidai ba ya sa shi barin wasu wasan da yake faman yi a ransa. Kamar wancan lokacin yau ma shigar dare suka yi wa unguwar tasu, kasancewar sun biya ta shagonsa don ya sallami yaran nasa na shago, kasancewar yau bai samu zama a shagon nasa gaba ɗaya ba. Bayan ya gama ne ya ɗebo musu ƴan kayan masarufin da ba su da shi a gida, sannan suka nufo gidan a ransu kowa da abin da yake sakawa. A ɓangaren Sunusi duk yadda ya ji tausayin mai ɗakin nasa, hakan bai sa ya nuna mata ba, duk da ya fahimci ta yi nadamar abin da ya faru sosai, amma hakan ba wai yana nufin ya sake mata fuska kamar da ba ne ba. Da haka ko da suka shiga ciki ƙoƙarin zubawa kansa ruwan wanka ya fara yi, ganin haka ya sa ta karɓa don ta ƙarasa zuba masa. Da fara kamar ba zai sake mata gugan ba ma, daga baya kuma ya ɗan yi wani tunani sai kawai ya rabu da ita kawai. Bayan ta zuba masa ne sannan ta miƙa masa zuwa bayi, sannan ta fara yin ƴan karkaɗe-karkaɗen ƙura don su samu wajen kwanciya. Ko da ya fito daga wankan ma neman wuri ya kwanta, tun tana tunanin zai tanka ta har ta fidda rai, don haka ta tsuke bakinta daga tambayar da take faman cin zuciyar tata na son ta ji lafiyar yarinyar tata, amma ba fuska. Haka nan ta fara karanto addu'o'in kwanciya bacci wanda tun bayan da ta koma gida suka zame mata jiki da taimakon Maryam. Ko da gari ya waye ma kadar ranka da harin suka tashi, ita gaba ɗaya kunya ma gami da haushin kanta sun hana mata sakewa, yayin da shi kuma yake ganin da ya kuma saka mata fuska za ta koma gidan jiya ne. Don haka ya aje mata kuɗin cefanen da za ta buƙata ya fita a ransa, kuma yana ayyana idan ya dawo daga shago zai zauna ya fayyace mata batun ƙarin auren nasa, don kar ma magulmatan ƙawayen nata su jiyo su riga shi tsegunta mata. Ita ma Shafa'atu tun bayan fitarsa take sakawa kana tana kwancewa dangane da yadda za ta gyara alakar ta da mijin nata. Dan kuwa ita a karan kanta yanzu ta fahimci bata tsinci komai a rayuwar auren nata ba na baya, sai zallan nadama da damuwa da ta jefa kanta da kuma iyayenta a ciki. Wanda har ta kai malam ya ce idan har ta kuma bari abin da ya faru ya kuma faruwa to sai dai ta nemi wani gidan uban, amma shi kam ya haƙura. Wani guda haka ta yi shi tana faman tunanin yadda za ta bullo wa lamarin. Dan haka bata fita ko da wasa ba, cefanen ma leƙawa ta yi cikin ikon Allah, kuma Allah ya haɗa ta da Aminu ta hango shi zai wuce. Don haka sai ta baiwa aiken ya tafi karɓo mata. Yayin da ta koma ciki tana mai godiya ga Allah da ya sa bata ga Sa'an Turuki a wajen ba ma, dan kuwa ita tsoronta ɗaya kar su haɗu ma, barantana wata doguwar mu'amala ta haɗa su. A ɓangaren sa amarya kuwa ba su san da dawowarta ba, domin kuwa tun safe suka tafi gaisuwar ƙanwar mijin Anturuki. Don haka ba su san da dawowar ta ba ma sam. Shafa'atu ce durƙushe a gaban Abban Nawara tun bayan da ya gama faɗa mata zancen ƙarin auren nasa nan da kwanaki 3 masu zuwa. Kuka take yi gami da magiya akan ya janye batun, dan Allah mijina kar ka yi min haka, kar ka hukunta ni ta hanyar yi min kishiya. Wallahi wallahi ka ji na rantse ba zan kuma haɗa kai da su ba tunda baka so. Daga baya kenan Shafa'atu, ai kin bar kari tun ranta ba ne. Ai ni ban zaci dan zan ƙara aure hakan zai zama damuwarki ba. Kin manta sanda nake zama ina yi miki magiyar ki fita hanyar matan can? Ba mutanen arziki ba ne, amma gani kike yi ni ne ba mutumin arzikin ba. Shin suna ƙaunar ki amma suka yi sanadin mutuwar aurenki, daga baya kuma suka zo suna yi miki dariya? To in dai haka ne Allah ya wadaran wannan ƙauna taku. Dan haka ki daina ɓata hawayenki Shafa'atu, komai ya faru da sa hannunki kana da gudunmawarki a ciki. A baya ni nake roƙon ki da ki gyaru ki kuma zama mace ta gari, amma kika yi kunnen uwar shegu da duk abin da nake nusar da ke kika ki fahimta. A yanzu idan nace da ke zan fasa auren Zainabu, wallahi na yi miki ƙarya. Dan yanzu haka na bayar da sadakin Zainabu, ki yi haƙuri. Ya ƙarasa faɗa yana juya mata baya gami da kwanciya a ran shi da tausayinta sosai, sai dai duk abin da ya faru ita ce sila, banda haka shi a tsarin shi ma ba shi da ra'ayin sama da mace guda ɗaya. Ita kuwa ganin kukan ba zai mata mafita ba yasa ta ɗauro alwala ta tada sallah. Daga nan ta ɗora da karatun Alƙur'ani, sannan ne ta ɗan ji sanyi a ranta. Don haka ita ma ta kwanta a ranta tana mai dana sanin alaƙarta da sa'an Turuki a rayuwa, don kuwa zamanta da su bai amfane ta da komai ba, don haka ba za ta taɓa yafe musu wannan sanadi da suka yi mata na kishiya ba. Haka nan dai ta kwana tana juyi, don kuwa bacci ko da wasa bai kawo mata ziyara ba. Gari kuma yana wayewa ta doka wa malam kira a waya, bayan ya ɗaga ne take bashi labarin ƙarin auren na Sunusi, wanda tana faɗa ne tana kuka. Sai dai kukan nata dole ta katse shi sakamakon jin da ta yi malam yana ƙara tabbatar mata da cewa ya san da maganar, kuma jibi insha Allah har da shi za a halarci ɗaurin auren. Sauran katse kiran ta yi tana ci gaba da kuka, don tun jiya bata tsagaita da yinsa ba, haka har Sunusi ya fita wurin sana'arsa. Washe gari ya kama ana gobe ɗaurin auren Sunusi. Da yamma sa'an Turuki suka yi wa gidan na Shafa'atu tsinke a cewar su dan su ji tabbacin zancen da suka jiyo na cewa Shafan ta dawo, kana za a mata kishiya kuma. Sai dai ga mamakinsu suna shiga ta ɗauko katuwar taɓarya ta yo kansu gadan-gadan. Ba su tabbatar da me za ta aikata ba sai da suka ga ta ɗaga da niyyar kai musu bugu da ita. Da sauri amarya ta yi baya a daidai sanda Shafa'atu ta kai wa Anturuki duka a ƙafa. Bakinta kuma ya ƙi yin shiru da faɗin, uban me kuka zo yi min a gida, ko kuwa kun zo ku ƙara samun igiyoyin auren nawa ne? To wallahi ku fita ko na kassara ku, azzalumai macuta kawai. Ta ƙarasa faɗa a daidai sanda ta kuma sauke wa Anturuki muciya a ƙafa cikin rufewar ido. Anturuki da bata zaci hakan daga Shafa'atu ba ta zube a ƙasa cikin azaba tana kunduma wata uwar ashariya. Ni kika buga da muciya dan abu kazar ubanki? Shin ko dai da hauka kika dawo ne daga gidan uban naki? Ai bata kai ƙarshe ba Shafa'atu ta kuma yo kansa a karo na biyu. Anturuki ba shiri ta take kafar ta ta yi waje tana faman ɗingishi. Ai kuwa tarkosa har zaure da gudu, kana ta daidaici tsakiyar bayan amarya ta sauke mata tata muciyar ita ma. Ai kuwa amarya ta gantsare gami da kurma ihu ta yi gidanta ba shiri. Shafa'atu ta nufo gidanta tana sauke ajiyar zuciyar bakin ciki a ranta, kuma tana yaba wa Maryam da ta bata shawarar aikata hakan ga miyagun makwabtan nata. Kana ta zauna tana ci gaba da tunanin makomarta da yadda za ta gudanar da rayuwar ta tare da kishiya. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.